Tare da ku a cikin labaran P&B wanda ni Salisu Ibrahim Gada zan karanto. 'Yan sanda sun ce sun kuɓutar da mutane 10 da ke wato da aka sace a kan titin Funtuwa zuwa Gusau. Gobara a haramtaccen wurin ajiyar man fetur ta ci rayukan mutane 5 a jihar Rivers. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya wato NAPTIP ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da aka yi niyyar wato safararsu zuwa ƙasar Libya. Jami'in tsaron Rasha sun ce sun kama wani mutum da ake zargi da kashe wani babban wato janar ɗin ƙasar a wani hari da aka kai wa unguwa da ke wajen wato birnin Moscow a ranar Juma'a. Liverpool na son ɗaukan ɗan wasan Crystal Palace Adam Wharton. Ana alaƙanta Andre Onana da komawa ƙasar Saudiyya. Sannan David Moyes yana son sake haɗuwa da wato Thomas Success. Yanzu masu kallon sai ku gyara zamanku domin jin cikakkun labaran. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kuɓutar da mutane 10 da ake zargin 'yan bindiga sun yi garkuwa da su a kan babban hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya ACP Olamuyiwa ya fitar ya ce an samu nasarar wato kuɓutar da wato mutane ne bayan samun bayanan sirri da aka yi akan ayyukan wato 'yan bindiga, inda suka kama daƙile wasu yunkurin garkuwa da mutane a kan hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Olamuyiwa ya ce 'yan sandan shiyar Faskari da ke jihar Katsina ne suka yi nasarar wato kuɓutar da mutane 10 bayan artabu da masu garkuwa da mutane, abinda ya sa suka tsere wato da mummunan raunuka. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya NAPTIP ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da ake niyyar safararsu wato zuwa ƙasar Libya. Kwamandan hukumar a jihar Zamfara Aliyu Abubakar ya bayyana haka cewa an samu wato nasarar ceto mutane ne tare da wato mutane tare ne a iyakar Babura da ke jihar Katsina wato da ke jihar Jigawa, kamar yadda gidan talabijin ta Channel ta rawaito a Najeriya. Aliyu ya ce akwai mata guda 3 cikin mutane 9 waɗanda 'yan asalin jihar Zamfara ne. Mutane 5 ne suka mutu sakamakon wato wata gobara da ta tashi a wani wuri wato wurin ajiyar haramtaccen man fetur a Omoku da ke karamar hukumar Ogbe na jihar Rivers. Ƙungiyar matasa da kula da muhalli ta yankin Niger Delta wato YEC Nigeria a wata sanarwa da ta fitar a Fatakwal da safiyar Lahadi ta ce lamarin ya faru ne da safiyar ranar Asabar. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar YEC Nigeria Dr. Fineface Dominime ce ta wato wadda lamarin ya rutsa da su. Akwai mata 4 da namiji ɗaya wanda su sun ƙone irin yadda ba iya gane ko wane ne a fuskansu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta ayyana neman wasu jami'an CBEX wanda take zargi da hannu a damfarar 'yan Najeriya miliyoyin kuɗaɗe a wani tsarin zuba kuɗi. Wata sanarwa da EFCC ta wallafa a shafinta a ranar Juma'a ya ce tana zargin mutane 8 da yaudarar jama'a su zuba kuɗi domin su samu riba, daga bisani kuma suka tsere da kuɗaɗen nasu. Gwamnatin jihar Abia Alex Otti ya yi watsi da raɗe-raɗen da ake yadawa cewa yana shirin ficewa daga jam'iyyar tasa ta Labour Party domin komawa APC mai mulkin ƙasar. Cikin wata sanarwa da mataimakinsa na musamman kan harkokin yada labarai Ferdinand Ekoma ya fitar, gwamnan ya bayyana raɗe-raɗen da a maganan ƙaryayyaki marasa tushe ballantana makama. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayyana damuwarsa kan yadda wato ya ce 'yan mayaƙan Boko Haram na ke sake samun damar yaɗuwa a yankinsa, wato yankin Tumbos da ke yankin tafkin Chadi da tsaunukan wato Mandara a dajin Sambisa.
Zulum ya bayyana haka ne a birnin Maiduguri lokacin da yake karɓar wato bakuncin ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar da babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa da sauran manyan sojojin ƙasar, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya gargaɗi sabbin masu yin hidimar ƙasa wato NYSC da aka tura zuwa jihar da su guji shiga ƙungiyoyin sirri da ayyukan siyasa da kuma nuna wato da kiyayar addini da nuna kiyayyar addini a duk tsawon lokutan da suke hidimarsu. A cikin jawabinsa, gwamnan wanda ya samu wakilcin wato shugaban ma'aikatan jihar Abdulkadir Mamman Nasir ya gabatar da yayin shirin gabatar da wato yin hidimar na rukuni wato rukunin A na tsari na ɗaya. Gwamnan Radda ya bayyana cewa wannan horon na farko wani muhimmin mataki ne a tafiyar hidimar wato ƙasa da mambobin NYSC ke yi. Kamfanin Sinomach zai kafa wato masana'antar sukari da kuma gonar rake da za su fara samar da tan 100,000 na sukari a duk shekara. Hukumar bunƙasa noman rake da wato ta ƙasa NSDC ta sanya hannu kan yarjejeniyar dala biliyan 1 da kamfanin Sinomach na ƙasar Sin domin haɓaka noman rake da safara shi a faɗin wannan ƙasar baki ɗaya. To yanzu masu kallon mu kuma sai labaran ƙetare. Ni mutum da ake zargi da kashe wani babban janar ɗin ƙasar a wani hari da aka kai a wata unguwa da ke wajen birnin Moscow a ranar Juma'a. Janar Yaroslav Moskalik mataimaki ne ga shugaban sashen wato gudanar da ayyuka na ofishin babban hafsan sojan ƙasar. Saudiya ta ce ta kama mutane 19,328 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a mako da ya gabata kaɗai. Ma'aikatar harkokin cikin gida ƙasar ta ce ta sanar da hakan a ranar Asabar, inda ta ce an samu nasarar kama mutane bayan wato wani samame da wato rundunar ta kai a ranar Juma'a. Sun kai wato samamen ne daga ranar 17 zuwa 23 ga watan Afrilu. Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta sa ƙasashen su mutunta 'yancin junansu da kuma fitar da tsarin wato zaman lafiya tsakanin su nan da mako ɗaya. Ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar a birnin Washington na Amurka, ƙarƙashin jagorancin sakataren harkokin wajen Amurka wato Marco Rubio. Siriya ta yi kira ga gwamnatin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya matsawa wato Isra'ila lamba ta janye dakarunta daga yankinta. Tun bayan kifar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, Isra'ila wadda take kallon wato sabon shugabannin Isra'ila a matsayin barazana a gare ta, take kai hare-hare ta sama a Siriya, sannan kuma ta kaddamar da wasu hare-hare a ƙasa a yankin Siriya. Akalla Falasɗinawa 50 ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai a zirin Gaza a ranar Alhamis, a cewar jami'in kiwon lafiya. Mutane tara ne suka mutu da safe bayan da wani makamin mai linzami ya fashe kan wato ofishin 'yan sanda a kasuwar garin Jabaliya da ke wato arewacin yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da sabbin nau'in wato rigakafin cutar malaria mai suna R21 Matrix a ƙasar Mali a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da cutar ta zazzaɓin cizon sauro da ya gudana a ranar Juma'a.
Da wannan ci gaban, Mali za ta zamo ƙasa ta 20 da aka ƙaddamar da irin wannan nau'i wato rigakafi a ƙoƙarin da ake na yaƙi da cutar wato da cutar a duniya baki ɗaya. To yanzu masu kallon mu kuma sai labaran wasanni. Liverpool na son ɗaukan ɗan wasan Crystal Palace Adam Wharton. Ana alaƙanta Andre Onana da komawa Saudiya. David Moyes yana son wato sake haɗuwa da Thomas Soucek. Liverpool za ta yi ƙoƙarin gwada wato yin wato zabarin wato ɗan wasan tsakiyar Ingila Adam Wharton don ya bar Crystal Palace akan fam miliyan 50. Ƙungiyar Neom ta Saudiya ta fara wato tattaunawa da wakilan golan Manchester United a kan wato da kuma Kamaru Andre Onana mai shekaru 29. Kocin Everton David Moyes na son wato ɗaukan ɗan wasan tsakiyar Jamhuriyar Czech Thomas Soucek mai shekaru 30 daga West Ham. A gefe guda kuma, rahotanni na cewa a shirye West Ham ɗin take ta sayar da ɗan wasan tsakiyar nata ɗan Brazil Lucas Paqueta don taimakawa wajen sake gina ƙungiyar a bazara, sai dai bata shirya sayar da ɗan wasan gaban England Jarrod Bowen. Barcelona na shirin zawarcin ɗan wasan gaban wato Argentina Julian Alvarez mai shekaru 25 daga Atletico Madrid domin maye gurbin ɗan wasan gaban Poland Robert Lewandowski mai shekaru 36. AC Milan na ƙoƙarin kulla yarjejeniya da Roma don ci gaba da riƙe ɗan wasan Ingila Thomas wato Tammy Abraham mai shekaru 27 a matsayin aro. Kocin Manchester United Ruben Amorim ya sanya ɗan wasan wato gaba na Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 26 da ake son wato sayarwa fan miliyan 40 a matsayin babban ɗan wasan gaba da yake son ɗauka a bazara mai zuwa. Kuma United din na da kyakkyawar damar wato ɗaukan ɗan wasan na Napoli bayan Chelsea ta ce a kai kasuwa. Dan wasan Bayern Munich Leroy Sane mai shekaru 29 na shirin kulla sabuwar yarjejeniya da wato ƙungiyar ta Bundesliga, abinda zai kawo ƙarshen fatan wato dan wasan na Jamus na murza leda a Arsenal ko kuma Liverpool. Tsohon kocin Chelsea da Manchester United Eric Ramsay na cikin wato waɗanda Southampton za ta zaɓa a matsayin kocinta na nan gaba. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Wolves na Ingila wato 'yan ƙasa da shekaru 21 Tommy Doyle mai shekaru 23 na shirin barin wato club din a bazaran nan, kuma duk wani yunkuri na tashinsa na iya amfanar Manchester City wadda ke da kashi 50 cikin 100 na yarjejeniyar sayar da shi. To ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu tafi bara mu karanto muku kanan labaran. 'Yan sanda sun ce sun kuɓutar da mutane 10 da aka yi sace a titin wato Funtuwa zuwa Gusau. Gobara a haramtacciyar wurin ajiyar man fetur ta ci rayukan mutane 5 a jihar Rivers. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya NAPTIP ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da aka yi niyyar wato safararsu a zuwa Libya. Jami'an tsaron wato Rasha sun ce sun kama wani mutum da ake zargi da kashe wani babban janar ɗin ƙasar a wani hari da aka kai a wato a wata unguwa da ke wajen birnin Moscow a ranar Juma'a. Liverpool na son ɗaukan ɗan wasan Crystal Palace Adam Wharton. Ana alakanta Andre Onana da komawa ƙasar Saudiya, sannan David Moyes na son sake haɗuwa da ɗan wasan nan Thomas Soucek. Masu kallon mu, nan muka zawo ƙarshen wato labaran. A madadin waɗanda suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake mana fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.